Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a tashar mu mai suna Hausa Top News. 'Yan bindiga sun hallaka mutum uku, sun fatattake ƙauyuka takwas a Sokoto. Rahoto ya bayyana cewa 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane uku a wani yankin jihar Sokoto. Sun kuma yi awon gaba da dukiyoyin al'umma tare da fatattakar ƙauyuka takwas a yankin. Wani shugaba a yankin ya bayyana yadda lamarin ya faru tare da buƙatar a kawo musu ɗauki. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mutum uku a ƙauyen Girinzo da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Sun kuma fatattaki ƙauyuka takwas a ƙaramar hukumar, Daily Trust ta rawaito. Da yake tabbatar da hare-haren, kansilan da ke wakiltar yankunan, Ibrahim Muhammad Saraki, ya ce an kai wa garin Zogo hari ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare. 'Yan bindigar dai sun kashe mutum uku, sannan sun ji wa ɗaya rauni, sun kuma yi awon gaba da dabbobin mutane, sun kutsa cikin shaguna da yawa, sun kwashe dukiyoyin da ba a san adadinsu ba, in ji shi. Ya kuma ƙara da cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙauyukan Nasarawa, Gidan Idi da Rambadawa a ranar Asabar, inda suka raunata mutum uku tare da sace dabbobi. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun ƙara shiga gidajen mazauna yankin tare da ƙwace musu kayayyakinsu. Ba ma zama cikin kwanciyar hankali a cikin garuruwanmu saboda kisan da ke faruwa a kowace rana. Kamar yadda nake magana da kai yanzu, mutanenmu ba sa kwana a gidajensu, suna kwana a garin Sabon Birni, sannan suna dawowa da safe, har ma da ni. Kuma akwai wasu ƙauyukan da babu kowa a cikinsu, kamar Rambadawa, garin Idi, Tudun Wada, Nasarawa, Tamindawa, garin Ango, Tsaunar Dogo da Tashalawa, in ji shi. Haka zalika ya kira ga gwamnatin jihar da ta kawo musu ɗauki. Mashawarci na musamman ga kansilan kan harkokin tsaro, Lamiru Umar, yayin da yake tabbatar da hakan, ya ce a yanzu haka wasu mutanensu na samun mafaka ne a ƙauyen Tsululu da ke jamhuriyar Nijar. Kakakin rundunar 'yan sanda na Sokoto, ASP Sunusi Abubakar, ba a samu jin ta bakinsa ba. A wani labarin, wasu 'yan bindiga da sanyin safiyar ranar Lahadi sun mamaye yankin Kuciko da ke ƙaramar hukumar Biwari da ke babban birnin tarayya FCT, inda suka yi awon gaba da wani mazauni yankin tare da ɗansa. Daily Trust ta tattaro cewa 'yan bindigan, waɗanda yawansu ya kai 20, sun afkawa yankin wanda aka fi sani da Irufai Estate. Bayan sun fi ƙarfin jami'an tsaro, 'yan bindigan sun yi amfani da wuƙaƙe da adduna suka nufi gidan wanda aka sace, suka yi garkuwa da shi da ɗansa. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.